KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa tare da ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi, musamman 'yan siyasa da kuma ma'aikata da masu hannu da shuni. Muna tare da babban baƙonmu, ko in ce jagoranmu, wato permanent secretary na ma'aikatar yaɗa labarai, wanda za mu tattauna da shi kuma a taƙaice, musamman akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jihar tamu. Ranka ya daɗe, ka gaisa da ɗaukacin al'umma masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan so in fara da sunana Salihu Alkasim Bunabi, Permanent Secretary ko kuma Secretary na dindindin a ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi. A taƙaice, Ministry of Information and Culture, Kebbi State.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, muna tare da permanent secretary na ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, wato jagoran mu kenan in Allah ya kaddara. A shirin namu ne wanda za mu tattauna da shi a taƙaice, shiri ne wanda ya shafi al'amura na jaje da suke faruwa a wannan jihar tamu kuma a taƙaice insha Allah. Mai girma permanent secretary, gashi ka halarci Ƙauran Gwandu Online Television, wanda yake kwanakin baya ka halarci nan kuma mun ɗan tattauna da kai a taƙaice. Gashi muna cikin alhini kuma muna cikin wani yanayi mara daɗi sakamakon abubuwan da suka faru da 'ya'yanmu, ƙannenmu, wato makarantar mata da ke a garin Maga a yankin ƙasar Zuru. Wane jaje za ka yi zuwa ga iyayen waɗannan ɗalibai da kuma ita karan kanta gwamnatin jihar Kebbi da kuma su karan kansu ɗaliban abin da ya
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim khatimin nabiyyin wa imamul mursalin. Da farko, kamar yadda na faɗa ma al'ummar jihar Kebbi, na faɗi sunana da cewa ni ne Salihu Alkasim Bunabi, sakatare na dindindin na ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Kebbi. Na yo tattaki zuwa wannan ma'aikata mai zaman kanta domin in jajanta ma al'ummar jihar Kebbi gaba ɗayansu akan wannan ibtila'i, abin alhini, abin baƙin ciki, abin takaici da ya samu al'ummar jihar Kebbi da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wannan al'amari, kamar yadda muka ji shi kwatsam ya tashi, abu ne wanda yake faruwa ba don muna so ba, ba don kuma jihar Kebbi tana sanyi da gwiwa ba, ba don kuma dukkan ɗan jihar Kebbi ɗan asali mai kishin jihar Kebbi na na'am da shi ba. Sai dai ala kulli halin, dai da al'amari ya kasance, akan mai da shi ga Allah. Allah ya ƙaddaro da wannan abun tun farko, tun zane an zayyana cewa wannan abun zai faru. Amma na ji daɗi ta wani ɓangare irin huɓɓasar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi. Ba wasa ba, yana cikin ziyara ta aiki musamman Abuja, ya gaggauta umurta mataimakinsa Baka Tafidan Kebbi ya gaggauta zuwa tare da tawagar jami'ai wannan wurin inda wannan abu ya faru. Shi ma bai sanyi da gwiwa ba, haka ya kwaso da tawagar shi da sojoji da Chief of Army Staff na ƙasa gaba ɗaya, suka sauka suka dira a cikin garin Zuru kai tsaye don su nuna kulawa ta gaugawa irin wadda ta kamata, wadda duk shugaba mai jagoranci na al'umma mai kulawa irin ta ce ake zaton zai. Wannan haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ya yi a gaggauce, ya gaggauta katse duk ayyukan da yake ya halarci wannan wurin, kuma nan ya kwana.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da wannan jajantawa da ka yi da kuma alhini da muka shiga da shi na wannan abin da ya faru. Mai girma permanent secretary, a matsayinka na permanent secretary na ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu, muna fuskantar wasu matsaloli a nan jihar Kebbi na ire-iren waɗannan abubuwan in suka faru, na baƙin ciki ne ko na farin ciki ne ko na alhini ne, sai ya kasance ana yaɗa labaru na da ake kira ƙanzon kurege, wanda babu tabbacin abin da ya faru kuma sai a yaɗa. Wane kira za ka yi zuwa ga ɗaukacin al'umma masu yaɗa maganganu waɗanda ba su da kan gado, ko in ce waɗanda ba a tabbatar da su ba kuma an yaɗa su?
Wannan al'amari abu ne wanda ake buƙatar dukkan ɗan ƙasa na gari na kirki, maimakon ya je zuwa yaɗa wasu labaran da ba su da ma'ana, ba su da makari, waɗanda mutane sukan ce mana labarun ƙanzon kurege. Ɗan ƙasa na gari La'alla shi ɗan jarida ne ko shi waye, yana da kyau na farko ya binciki asalin magana kafin ya yaɗa ta. Sannan baya ga haka, ko kana ɗan siyasa ko ɗan opposition ko ɗan ina kake ko ɗan wani irin party kake, wannan al'amari wanda ya shafi jihar ka ne, ‘yan uwanka ne abin nan ya sama, so yana da kyau duk abin da za ka faɗi ka kamanta gaskiya da adalci a cikin bayananka. Mutum alhamdulillahi yau ko da shi mariri ne ko boka ko wani iri ko kuturu ko makaho, ya ji abin da huɓɓasar da gwamnatin jihar Kebbi ta yi, ya ji al'amarin da hukumomi suka taso suka yi kai tsaye, kuma ya ji irin zaman alhini da al'umman jihar Kebbi gaba ɗaya suka yi. In ban manta ba, ko jiya na gani ga rediyo cewa masallatayya na ƙasar Zuru gaba ɗaya sun duƙufa ga addu'a. Allah ya taimaka mana a gano waɗannan yaran daga cikinsu. Alhamdulillah, yanzu at as kamar yadda nake wannan maganar, har an samu yara biyu sun kuɓuta, kuma sauran ma da yardar Allah, cikin ikonsa, cikin iyawarsa, Allah zai taimaka mai girma gwamna a ga cewa duk sauran sun dawo kamar yadda ya alkawari. Kamar yadda ka ce kuma, waɗansu sukan yaɗa labarai kasafai ba tare da sun tantance da sahihancin labaran nan ba. To wa'annan ina kira gare su, matsayinsu na ko masu koyon aikin jarida ko kuma masu aikin media, yana da kyau mutum a shaide shi da ayyana aikin alheri. Yana da kyau ko ɗan jarida ko wani iri kake, ko ɗan social media ko ɗan meye da sauransu, idan za a shaide ka, a shaide ka cewa da mafi yawan labaran da kake bazawa zuwa ga al'umma ya kasance 100 bisa 100. In ma ba samu 100 bisa 100 ba, kashi 99 kasance gaskiya ne. Wannan zai kawo ɗaukaka ga al'amarinka. Amma da ya kasance ɗan jarida duk ya kuskura aka bari aka same shi da yaɗa labarai marasa asali, marasa tushe, marasa inganci, to wannan ya sani yana kashe aikin shi na jarida da yake. Kuma ba aikin jarida kaɗai ba, duk inda aka samu mutum baya fake gaskiya, baya kamanta adalci cikin al'amuransa, to yana tare da naƙasa. Wannan ƙasa tun daga sama, wato fadar mai girma shugaban ƙasa, idan abu ya sami jihar Kebbi, musamman in ce jihar Kebbi, gwamnatin tarayya ba ta taɓa ɗaukar shi da sauƙi ba. Wannan shine manuniya ta nuna cewa gwamnati ta tarayya tare take kacokam da gwamnatin jihar Kebbi. Kamar yadda ka gani, kuka ji, kuka sani, mai girma mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya gaba ɗaya, tarayyar mu ta Najeriya gaba ɗaya, Kashim Shettima, ya yo tattaki zuwa jihar Kebbi don musamman ya jajanta ma al'ummar jihar Kebbi da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da ma'aikatan gwamnatinmu da talakawa gaba ɗaya. Wannan shine nuna kulawa. Sannan baya ga haka, al'umma wadda inda wannan al'amari ya shafa, musamman mutanen ƙasar Zuru, da daga cikin ƙasar Zuru musamman wannan makarantar ta 'yan mata da ke cikin garin Maga. Gaskiya ne an yi hasara, hasarar rayuka, kamar yadda kowa ya ji cewa mataimakin shugaban makarantar wurin ƙoƙarinsa na ya kare al'umma da yake wa shugabanci, wato waɗannan 'yan matan, har ya kai fagen ya rasa rayuwarsa. Wannan abin tausayi, wannan abin juyayi ne, abin jimami ne. Iyalansa ba abin da za mu ce musu sai dai su mai da al'amura ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya ƙaddaro da wannan abu. Kamar yadda muka ji, uwar gidansa wannan bawan Allah marigayi ta yi bakin gwargwado, ta yi kamin kanta da sauran 'ya'yan. Wannan ƙoƙarin da ta yi, Allah kaɗai zai iya saka mata. Muna tausaya musu, ba ni kaɗai ba, da mu da sauran al'ummar jihar Kebbi. Ni na bi sawun sauran al'ummar jihar Kebbi na mu tausaya musu, shi yasa na yi tattaki na zo wannan don in nuna irin alhinin da mutanen jihar mu suke ciki. Wannan ya nuna cewa dukkan mu gaba ɗaya al'ummar jihar Kebbi, in abu ya samu ɓangare guda, kamar ya shafi ko'ina ne. Muna zaune cikin zaman lumana da zaman lafiya. Waɗansu ɓata gari, la'alla daga wani ɓangare suke na ƙasa, ko la'alla da wata manufa ta siyasa, ko la'alla da wace irin manufa suke shigo mana cikin jiha suna ƙoƙarin kawo mana rashin zaman lafiya, to ba za mu ba su haka ba. Muna jaje ga wannan al'umma, kuma za mu taya wannan al'umma ta Zuru, musamman garin Maga da wannan al'amari ya shafa, Addu'a ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya mayar musu da mafificin alkhairi, kuma Allah ya ba su hankurin juriya da wannan rashi da suka samu, babban rashi da ya same su, musamman ba shi kaɗai ba, mu kanmu ƴan uwa mazauna jihar Kebbi abokansu ne, muna tausaya musu kuma muna yi musu fatan Ubangiji Allah ya ba su juriyar wannan rashi da suka samu. Wayannan ƴan matan da suka shiga da su cikin daji, kamar da muke bibiyan kafafen yaɗa labarai, da sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai da 'yan farauta duk sun fantsama cikin daji, an ba su ultimatum na cewa duk yadda za a yi, mai girma gwamna ya ce yana so a kawo wayannan 'yan matan, a dawo da su da rayukansu cikin ƙoshin lafiyarsu insha Allah. Su kuma wayannan abokan tafiya da suka fantsama cikin daji, Allah ya ba su ikon jajircewa, ya taimaka musu, ya gwada muna sun dawo da wayannan yaran lafiya lau. Muna jajanta ma wayannan al'umma da wannan ibtila'i ya sama, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kare mu da sake faruwar irin wannan bala'i. Baya da daɗi, ba kyau.
Sukan a nan za mu rufe tabarmar shirin namu a madadin ni Bello Idanijan tare da wato sauran abokan aikin mu a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayyabi Abubakar ya Ulele daga nan Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ku kasance tare da mu wani lokaci.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.